Sir Abubakar na uku, sarkin musulmi, bai taba zuwa gidan gwamnati ba. Bai taba zuwa gidan gwamnati ba. Har ya koma ga Allah. Kaga dai mutuwarsa wajajen 1988 ko?
88 ne.
Bai taba zuwa gidan gwamnati ba. Sarkin Borno Umar El Kanemi bai taba zuwa gidan gwamnati ba. Aliyu Mustapha, sarkin Adamawa, bai taba zuwa gidan gwamnati ba. To kaga su sun rayu cikin girmamawa kuma ba wanda ya raina su.
To amma ba mamaki yanzu idan aka ce irin waɗannan sarakuna ɗin suka nuna ƙauracewa, ba mamaki kuma gwamnan ya sa musu karan tsana.
Akwai lokacin da A'a, waɗancan ma ba ƙauracewa suka yi ba. Kawai ba su sa ido a abin da ake samu ba ne. Eh, ba su sa ido a abin da ake samu ba. Shehu Shagari, shugaban ƙasa, yana shugaban ƙasa, don tun 1978 aka ba shi turakin Sokoto. Wata rana a 1981 sarkin musulmi Abubakar na uku ya je asibiti a Ingila, ya dawo airport aka sauke shi a Lagos, ya je masaukinsa a Lagos. Shehu Shagari ya je masaukin shi, ya ce, "Ranka shi daɗe, ina son ka je ka ga inda nake." Lokacin shugaban ƙasa yana zama a inda ake kira Marina a Lagos. Ya ce, "Ina son je, ina son ka je ka ga inda nake, ranka shi daɗe." Sai ya ce, "A'a Turaki, ai ka san bana zuwa." Ya ce, "Ai ka san ba zan je ba." Ya ce, "Kaga yanzu dan hutun nan da nake, gobe da safe za a zo a ɗauke ni kawai in koma gida. Ka yi haƙuri, ka san ba zan ma iya zuwa ba."
Saboda kunya.
Shugaban ƙasa ne ya ce je.
Ya je.
Ya ce ba zai je ba. To kaga yanzu kuma sarakunan suke zuwa, ba ma wani lokaci ba ma sai an gayyace su ba wasunsu. Akwai wani sarkinmu bai daɗe ba, wannan labarin bai ma kai shekara 10 ba. Aka mashi haihuwa a garin shi, a gidan shi. Aka ɗauki jaririyar aka kai gidan gwamna. Ya ce ma gwamna, "Kai ne ubanta, yanzu duk wani abin suna da menene kai zaka mata." Gwamna ne ya raɗa ma yarinyar suna. Gwamna ya ba yarinyar sunan mahaifiyansa, mahaifiyar gwamna. Aka ɗauki nauyin hidima da sauransu. To kaga akwai matsala. Yanzu kaga sarakunanmu duk Najeriya, inda za ka yi tambaya ɗaya, ina suke samun kuɗin da suke hawa irin waɗannan motoci nasu? Kaga ba amsa.
Subhana.
Ba amsa. Tunda za ka ga wani sarki yana da wata mota da ake kira Beast. Kuma in ya shiga garin shi kura ke tashi, mutanen shi na cikin tsanani da wahala, sai ya shigo musu garin da Beast. Akwai sarkinmu babba ne, yana tafiya da Beast uku ne. Beast uku. Na gaba ya sama Beast ɗin sunan kakan kakansa na wannan masarauta. Ta tsakiyan ya sa Emir of, sai ya sa garinsu. Ta bayan kuma ya sa ma wannan motan sunan wannan mata ta wannan wanda ya kafa wannan masarauta. Beast guda uku. Kuma mutanen shi na cikin tsanani da talauci. Kaga yanzu sarakunanmu suna kawo dawakansu daga Brazil ne. A gidan sarakunanmu kafet kafet daga Turkey ake kawowa, alkyabbansu daga Qatar, kujerun zama daga Jordan. To in aka tambaya misali, kai ko Sa'adu Abubakar mai alfarma sarkin musulmi shine babban su. In aka ce to irin waɗannan kuɗaɗe da shugabanninmu sarakuna suke alfasha da shi, wai ina suke samu ne? Ba amsa.